Jama'a, assalamu alaikum, ga labarun duniya tare da ni Sumayya Usman Malikiya daga ofishinmu da ke Sokoto. Gwamnatin Najeriya ta ce 'yan ƙasar za su biya kuɗin dawowarsu daga Afirka ta Kudu. Kamfanin mai na NNPCL ya samu ribar naira biliyan 276 a watan Maris shekarar 2026. Sudan ta zargi Ethiopia da daular Larabawa da kitsa kai mata harin jirage maras matuki. Ga cikakkun labaran duniyar. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa 'yan ƙasar da suka nuna sha'awar a dawo da su gida daga Afirka ta Kudu su ne za su ɗauki nauyin kuɗin tafiyar su, ba gwamnati ba. Mai magana da yawon ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Kimiebi Ebienfa ya bayyana hakan yayin ganawa da manema labarai a Abuja. Ya ce wannan matakin ya biyo bayan wata ganawa ta sirri da aka gudanar tsakanin babban sakataren ma'aikatan Dunoma Ahmed da makaddashin jakadan Afirka ta Kudu a Najeriya Lisoli Macheli. A cewarsa, tunda mutanen ne da kansu suka nemi a dawo da su gida, wajibi ne su ɗauki nauyin kuɗin tafiyarsu. Ya ƙara da cewa rawar da gwamnati za ta taka ita ce kawai tsara yadda za a gudanar da aikin cikin tsari da nasara. Wannan bayani na zuwa ne bayan rahotanni sun bayyana cewa gwamnatin Najeriya na shirin kwaso 'yan ƙasar daga Afirka ta Kudu sakamakon barazanar hare-haren nuna kyamar baki da ake zargi suna fuskanta. Rahotanni sun nuna cewa aƙalla 'yan Najeriya 130 da ke zaune a Afirka ta Kudu sun riga sun nuna buƙatar a dawo da su gida. Matakin ya janyo muhawara a tsakanin jama'a, inda wasu ke ganin ya dace gwamnati ta taimaka musu saboda yanayin tsaro, yayin da wasu ke goyon bayan cewa waɗanda suka nemi dawowar su da su ɗauki nauyin kansu. Kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL ya sanar da samun ribar bayan haraji da ta kai naira biliyan 276 a watan Maris na shekarar 2027. Wannan bayanin na ƙunshi ne a cikin rahoton wata-wata na kamfanin na Maris shekarar 2026 da aka fitar a ranar Litinin. Rahoton ya nuna cewa ribar da aka samu ta fita watan Fabrairu da kusan kashi 49.3 cikin 100, inda wancan lokacin aka samu ribar naira biliyan 136. A cewar rahoton, haɓakar ribar ta samo asali ne daga karuwa a samarwa da sayar da iskar gas. A cewar rahoton, haɓakar ribar ta samo asali ne daga karuwa a samarwa da sayar da iskar gas, yayin da aka ci gaba da samun daidaito a fitar da ɗanyen mai. Haka kuma, kamfanin ya bayyana cewa kuɗaɗen haraji da sauran wajibai da ya biya gwamnatin tsakanin Janairu zuwa Maris sun kai naira tiriliyan 200,888, wanda ke nuna muhimmiyar gudunmuwarsa ga kuɗaɗen shiga na gwamnati. Bugu da ƙari, NNPCL ta samu jimillar kuɗaɗen shiga na naira tiriliyan 200,774 a watan Maris, inda aka kwatanta da naira tiriliyan 268 da aka samu a watan Fabrairu. Masu sa ido kan tattalin arziki sun ce wannan ci gaban na nuna ingantawar ayyukan kamfanin, musamman a fannin iskar gas, wanda ke ƙara zama muhimmin ginshiƙan ga tattalin arzikin Najeriya. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan kafar yaɗa labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yaɗa labarai a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Sudan ta zargi Ethiopia da kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa da haɗa baki wajen kai mata hare-hare ta amfani da jirage maras matuki. Gwamnatin Sudan ta kuma kira jakadanta da ke Addis Ababa domin tuntuɓa bayan zargin cewa an kitsa hare-haren da aka kai a kan filin jirgin ƙasa da ƙasa na Khartoum da wasu sansanonin soja a birnin Khartoum a ranar Litinin. Ministan harkokin wajen ƙasar Sudan, Mahaidim Salim, tare da kakakin rundunar sojan ƙasar Asim Awad sun bayyana cewa suna da shaidu masu ƙarfi da ke nuna cewa jiragen marasa matuƙi an harbo su ne daga filin jirgin Bahir Dar da ke Ethiopia. Sai dai gwamnatin Ethiopia ta yi watsi da waɗannan zarge-zargen, tana mai cewa ba su da tushe balle makama. Ta daddada cewa dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu ta daɗe tana gudana duk da ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a yankin. Ethiopia ta kuma zargi Sudan da aikata wasu laifuka na ƙetare iyaka da kuma tallafawa masu ƙungiyoyin mayaƙa, ciki har da zargin baiwa mayaƙan TPLF kuɗaɗe da makamai, lamarin da take nuna cewa yana barazana ga tsaron yankinta. Wannan sabon rikicin na ƙara dagula yanayin tsaro a yankin gabashin Afirka, inda ake fargabar cewa rikicin na iya ƙara tsananta idan ba a samu mafita ta diflomasiya cikin gaggawa ba. Firayim Ministan Pakistan Shehbaz Sharif ya yi kakkausar suka kan hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuki da Iran ta kai kan muhimman kayayyakin more rayuwa a haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Rahotanni sun nuna cewa UAE ta samu nasarar kakkaɓo wasu daga cikin makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a ranar Litinin. Sai dai duk da haka, wani harin ya shafi wata tashar samar da man fetur. A cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Sharif ya jaddada muhimmancin mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma tsakanin ɓangarorin. Yana mai cewa hakan ne kawai zai bi damar ci gaba da tattaunawar diflomasiya domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin. Ya kuma bayyana cewa Pakistan na ci gaba da taka rawa a matsayin mai shiga tsakani.
Inda take musayar bayanai tsakanin ɓangarorin da ke rikici tare da ƙoƙarin samar da hanyoyin da za su ƙarfafa amincewar juna. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.